Wannan hadisi, Annabi ya yi magana ne alaihi salatu wasalam, ya ce kada mace ta yi balaguro sai da muharrami. Sai ga wani sahabi ya ce, ya manzan Allah, ni tawa matar ta da za ta je aikin hajji, wato ba muharrami. Wa inni tutibtu fi ghazwati kaza wa kaza, ni an rubuta ni zan je in yi yaƙi da jihadi da ɗaukaka musulunci a yaƙi kaza da kaza, wannan ne uzurina da zai hana ni ba zan iya raka ta ba. Kala, Annabi ya ce, in taliq fa hujja ma'a maratika, bari jihadin, je kai hajji tare da ita. Hajji Annabi ya hana mace ta je ita kadai ba muharrami. Hajji, balantana mission ta aiki ko kun balaguro saboda karatu. Ina mamakin yadda uba musulmi mai mutunci zai iya daurewa ya bari yar shi ta shiga jirgi daga Niger ta haura sai France ita kadai, kwallin kwal, ba muharrami tare da ita. Wallahi ina mamakin hankalin irin waɗannan ubanni, ga yadda maza suka zama muzurai kan mata, yadda suke horautar mata. A ce ɗarka ta taka jirgi wai da sunan karatu, ta bar ƙasa ta je can ta zauna ita kadai, ba wani muharrami, ba dangin uwa ko na uba. Iyakacin abin da za ce akwai étudiant yan uwanta Nigerian da a can, su ma muharraminta ne, ko su suka ga wannan banzaro lokaci ba su barinta, su ɗin ma suka hibanna dan ta yi amince musu. Amma haka musulmai ke. In ka zo kana bayani wa ce wannan za tsananin addini, zauna ana ga tsanani ne har ka shiga kabari zaka gane tsanani ne akai ma ko gyara ma ne akai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Malai ce wal lafzu li Muslim, wannan lafazi na musulmi na Imam Muslim ne. Tayyib, yanzu wannan hadisi me yake nuna? Ko hajji mace ba ta zuwa babu muharrami. Hajji ma mace ba ta zuwa babu muharrami. Ga kuma sunan taka jirgi suna zuwa hajji. Haka ne? Yanzu dai wannan hadisi ne gashi a gaban ka, hajji za ta je ba muharrami. Annabi ya hana mijinta zuwa jihadi, ya ce je ka raka matarka. Saboda me? Mace ba ta balaguro babu muharrami. Na daga cikin sharuɗan da ke sa hajji ya wajaba kan mace sai tana da muharrami. Ba ta da muharrami, ko tana da kuɗi, tana da duk abin da ake buƙata, to bata wajaba kanta ba har yanzu. Amma malamai 'yan agence na aikin hajji da yawansu, saboda son kuɗi, sai su taima mata fatawar cewa ai mas'alar khilafiyya ce, akwai saɓani. Wani saɓani gayan Annabi ya hana alayhi salatu wassalam? Maganar wata istai karo ta Annabi? Ku ce kawai kuɗin ku kuke amsa. Dan in ka sa wannan sharaɗin ba a zuwa biyan aikin hajji wajenka. Mace ta zo ta ce to zan je aikin hajji, ce to sharaɗi sai kina da muharrami. Ta ce a bani da muharrami, zan je wani ofishin aikin hajji in biya. Sai mu zai ce a to shikenan, ai Malikiya sun ba da fatawa cewa ya samu ar-rufqatul ma'muna, amintacciyar jama'a, to sai a soka mace ciki. Abin da yayi wannan muni, a Saudiya da suke sa sharaɗin, su suna aiki da ka'idar mace ba ta zuwa sai da muharrami. To in suka zo haɗa mata suke da mazan waɗansu, sai a ce kaiwa ne an haɗa ka da wance, ita ce muharramarka. Mahajjaci yana ƙarya. Kuma wai ba a matsayin muharrami wai kane kowa ba, matsayin matar shi za a ce an haɗa ku auren fasfor, arman me, arman visa, arman visa wallahi suke musu. Su suna yi ne galibin saboda me? Saboda dai kawai mahajjatan su samu shiga. Kai kuma a saka kai ƙarya. Kai da za kana aikin hajji ana saka kana yin kaba'ir, kana tabka babban zunubi, kana ƙarya. Akan me zaka ce matar mutane wani lokaci a ce matar ka ce? Wannan duk daga cikin matsalolin da ya kamata mutane su yi muraja'ar su. Aikin hajjin nan addini ne, addini ya sanya sharuɗan shi. In baka cika su ba, i zaman ka. Lokacin da ka cika kashe shikenan. Kololuwar abin da suke kawo hujja da shi, suka ce mata Annabi alaihi salatu wassalam bayan rasul sun je aikin hajji, Umar bin Al-Khattab ya sanya su. To kaga yanzu ana zancen Annabi ya hana alaihi salatu wassalam, ba zancen Umar bin Al-Khattab ya ce ko Abubakar ya ce. Maganar Annabi ta ce gaba da ta kowa alaihi salatu wassalam. Sannan Umar shi da kanshi matan Annabi kadai aka ga ya ba wannan izinin, banda waɗansu su. Saboda me? Mata Annabi alaihi salatu wassalam suna da wani matsayi na daban, matsayi na daban wanda ba ɗaya suke da sauran al'ummar matan mutane ba, saboda matsayin uwaye suke ga mutane. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. To ke yanzu ko matarka tana da wannan matsayi? Kuma sai da aka shelanta aka ce to jama'a ku sani a wannan hajjin ga iyallan Annabi na alaihi salatu wassalam. Umar ya kimtsar da mutane na musamman masu ba su tsaro da kula da su. Kuma duk mai balaguro Ka san da cewa da ka ga mace cikin balaguro, ka san tana buƙatar namiji tare da ita. Saboda balaguro, Annabi ya ce qit'atun min al'azab, wani yanki ne na azaba. Kai ma da annamijin za a zo a shiga wani yanayin da sai ka ji kamar kai kuka. Wala Allah za ka ji kukan ya ɗan rage ma damuwa, kamar kai kuka. An saki mace ita kaɗai, har ka ga matan da aikinsu shine kullum suna cin kasuwanni, sun je wannan sati ta je Kano, wani sati ta je Sokoto, wani sa har Dubai mata suke zuwa. Dubai malam, Allah kaɗai ya san iyakacin ɓannar da ke nan ga faruwa a wannan. Har Dubai malam, Dubai. Saboda mutane suna ganin sakaci, suna ganin ai ba komai ba ne. To ballantana misali wadda za ka samu mace ce tana da miji, yana Niamey zaune ko yana Maraɗi, suna aikin enseignement tare, ɗauke ta halba ta Difa, shi kuma yana Maraɗi. In ka zo tasha ka ga bisa dogon barin nan ko kuma mi kuke ce musu, 45 ɗin nan, ka ga mace sama ita kaɗai mai ciki, wallahi sai gamu da mace da ciki, tsohon ciki, saman motocin nan, kuma tana balaguro ba kowa tare da ita, ba muharrami, ba wani miji, ba kowa tare da ita. Ita za ta yi dubarar da za ta yi ta isa inda za ta yi. Da za a ci sa'a, da za a yi rashin sa'a a yi mata sata, ba ta san yadda za ta yi ba, sai dai ta yi ta kame kame, ko a sace mata waya. Wani lokaci in ba sa aka ta hardace lambar wani ba, sai a rasa ya ma za a samu dangin ta balle wani ya cece ta. Ƙarshen ta waɗansu sai bara suke, waɗansu sai roƙo suke, sai sun ɗan dubi wanda ɗan kamala kamala su gaya mai matsalar saboda ya taimaka su samu su isa inda za su kai. Duk me ya kai musulmai shiga wannan matsalar? Mutum sai ya ce a bai iya rufe shagon shi dan ya raka matar shi. Wai iyakacin ƙololon mutum ya yi ƙoƙari, sai ga mutum ya ɗauki matar shi ya zo tasha, wai ya ce wai a kama mata cabine, sai ya ce direba to a kula min. Direba ne zai kula ma da matarka? Ce da Allah wannan mata ta ce, ko a ce matar wane ce, ɗaya cikin manya, a ce matar shi ce, da Allah a kula da ita. Yanzu da Allah direba yana cikin gudu sai cikin ta yi motsa, mi za ta ce mai? Da wace irin kalma za ta yi unhwani don ya fahimci matsalarta? Ha? Mutane na wasa da abin da ba wasa ba ne wallahi. Ba abun wasa ba ne. Kuma ka san abin da zai baka mamaki? Lokacin da muke son matan, wani lokaci hayar mota ma muke yi. Yau in kana da amarya tawa, ba hayar mota kake a ɗauko ta ba? Ko ka tayar da mutane a cika mota makil dan a je a kawo ta. Amma yau ka shiga mota ka raka ta, shine hasara a gurinka. Marmari ake, yauwa. Lokacin marmari ne ake. To shi kuma wannan dokar Allah ce. Sai zaman to marmarin mutum ya yi dokar Allah girma. Kuma ita da kanta mace, musulunci ba wai dan reni ba ne yasa ya ce in za ta balaguro a haɗa ta da muharrami. A'a, saboda mutunta ta ne. Ita da kanta in tana balaguro tana tare da mijin, wata izza take ji. Ka gwada ko sayan kaya matar ka ke son zuwa shago, raka ta ku je tare. Za ka ga da ƙarfi take takawa. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wadda tana in ta ga wata ta hito da mijinta an rako ta sha, marmarin haka take yi. Kai kuma kana ce kullum sai mai da kuɗi, kuma kuɗin sun ƙi samuwa, kuma ka ƙi saka ma iyalinka farin ciki. Ba ka ga kuɗin, ba ka ga farin cikin iyalinka. Har ma yanzu an maida shi turanci. Ya an ganka tare da matarka kun zo shago, ci kai wani akwai turanci. Ka duba wasu da matar ne. Ina ruwanka? Baƙauyen banza. Ai kai ne baƙauye. Wannan yana daga cikin abubuwan da mata ke so. Eh, mace tana so. Kun san mace tana son nuna isa. A ce duk matan unguwa sun ga cewa ita ho yadda ake mata ya sha bamban. Za ta je sayan kayan miya, ce a yi zamanki, ga yaro. An samu miki wani ɗan shekara 10 ko an samu miki wani ɗan shekara 7, duk abin da kike so je ya so miki. Sai ta rinka shin cewa a ci kai wancan fa ba dama, wallahi sayan kayan miya ba ta zuwa. Tsegumin wannan suke fa. Wallahi sayan kayan miya ba ta zuwa. Kai wannan duk abin da take so mijin yi ba zai. Mai gani haka tana da miji. Kai ka san dai mutuncinka ya gama zubewa in matarka ta ce kai wallahi wancan ta samu miji. Ma'ana kai yanzu miji ne kenan. Matarka ka ji tana ga wannan maganar, ce kai wancan ita yi aure, kai wancan ita samu miji. Wato su ana maza suka samu ba maza ba. Allahu ta'ala al-musta'an. Malai ce muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi.